Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawaban malamai uku daga cikin malaman ƙasar nan waɗanda suka tofa albarkacin bakin su game da batun hukuncin da gwamnatin jihar Kano ta yankewa Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara. Duk da yake yanke hukuncin kisa abu ne ba mai daɗi ba akan wanda aka yankewa da iyalansa da makusantansa. Ba ma iya iyalansa da makusantansa ba, hatta sauran mutane. Yanke hukuncin kisa akan ɗan adam wani abu ne da za a iya tausayawa. Amma yayin da kasance an yanke masa hukuncin kisa ne akan abin da ya shafi janibin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai zama da mu'minai suna ta murna, suna ta farin ciki, wanda hakan yake nuni da cewa al'ummar mu har yanzu ruhin addini yana nan raye a cikin zukatansu. A malami na farko da ya magana a wannan batu shine Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, wanda bidiyon sa ya shahara ana ta yaya ta shi, inda malam din yayi magana akan wato hukuncin da gwamnati ta yanke, yana mai bayyana irin ta'asar da Abdul Jabbar yayi da kuma ainihin wato gajiyawar da yayi bayan an yi zaman tsaye. Malami na biyu shine Shehu Mansur Dala, inda shi ma ya tattauna akan wannan batu, yana mai godiya ga Allah bisa wannan ni'ima da yawa al'ummar musulmai. Malami na uku shine Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, inda ya tattauna game da batun. Sannan ya ja ya kutsa cikin batun 'yan TikTok waɗanda suke zagin manyan mutane, su izgili ga wanda suka ga dama, su ci mutuncin wanda suka ga dama, duk da sunan barkwanci ko nishaɗi. Haka malam ya yi magana akan 'yan fina-finan Hausa game da yadda suke wasa da addini, a ɗauko sallah a yi wasa da ita, da abubuwa da yawa wanda malam ya tattauna akan batun 'yan wasan Hausa, musamman abin da ya shafi rikicinsu da ɗaya daga cikin manyan malaman addinin musulunci na Najeriya, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. 'Yan kwamedi su ma ba su tsira ba, malam ya yi magana a kansu. Duka waɗannan malaman su ne waɗanda zan gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Duba da kasancewar Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna taɓo ɓangarori da dama, batun Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, 'yan fina-finan Hausa, 'yan kwamedi da sauransu, na ga cewa ya kamata mu fara da jawabansa domin sun haɗe abubuwa masu muhimmanci waɗanda ya kamata mu saurare su.
Gili da addini baya kyau. Ƙarshen tsokanar addini da yi wa addini wasa to ƙarshe ne da baya kyau. Kuma ka je ka bincika waɗanda suka yi wa addini abubuwan da suka ga dama, ya ƙarshensu ya zama. Yanzu dai ya ishe ka misali wancan fajiri cikakken shaiɗani na Kano Abdul Jabbar, wanda aka yanke masa hukuncin kisa. Allah muke roƙo ya ba da iko a zartar da wannan hukunci don ya zama wa'azi ga wasu. Ya kasance yana isgili a ƙasan nan, yana gayawa annabi baƙaƙen maganganu. Daga cikin abin da yake faɗawa annabi cewa annabi wato yana da kawaliya, matar da ke kawo wa annabi mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin munanan kalaman da yake faɗi, to dai annabi ya yi ƙwacen mata a hannun wani almajirinsa. Kai malam, maganganun Abdul Jabbar maimaita su ma wani juzu'i ne na saɓon Allah. Mutum ne shaiɗani, to amma da yake ƙarshen izgili ga addini baya kyau, yau dai ya ga yadda ya ƙare. Ko haka aka tsaya da Abdul Jabbar, Allah ya wulaƙanta shi. Kuma muna roƙon Allah duk mutumin da ke cin mutuncin addini, musamman taɓa mutuncin shugabanmu Annabi Muhammad, muna roƙon Allah yi wulaƙanta shi tun a duniya kafin a je lahira. Kuma wannan ita ce fahimtar mu, ba za mu canja daga kanta ba. Domin in kana magana da annabi, ka san da annabi ake magana. Ba a jingina wa annabi zalunci, ba a jingina wa annabi fasikanci, ba a jingina wa annabi abin da ka san ko ɗan uwanka mutum daidai kai ka jingina mawa baka kyauta ba, bare Annabi Muhammad. Ka kowa ikama bakinsa. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Haƙiƙa wanda Allah ya shirye shi babu wanda zai batar da shi, wanda ko Allah ya batar da shi ba mai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah.
Lallai manzansa Annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma jakada ne, ɗan aike ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi irin hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta same mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan mu sani ya ku musulmi bayan Allah, ku lura, kowa ya sa ido ya ga yadda wannan al'umma lalacewa ya same mu, yadda aka wayi gari in tashara baina abna'iha maradun, wani mugun ciwo ya yaɗu tsakanin 'ya'yan wannan al'umma. Lalle wannan al'umma ta kamu da wani mugun ciwo, shine ciwon isgili da addini. Tabbas isgili ga addini da waɗanda suke masu addini, ko ka ce tsokana na addini, tsokanan masu addini, ba za ka ƙara gane haka ba sai ka dubi hanyoyi na sadarwa na zamani, kamar ka leƙa TikTok ko ka leƙa Facebook ko ka leƙa Twitter. Duk wanda ya ainihin bugi iska sai ya rubuta maganar da ya ga dama ko ya faɗi maganar da ya ga dama kuma ya watsa duniya, babu abin da ya dame shi. Yara ƙanana suna isgili ga addini, gara-gara masu kwaikwayon malamai da wa'azin malamai, ka ce abun kirki suke yi tunda dai malamai suke kwaikwayo wajen wa'azinsu. Amma wasu fa to dai wulaƙanci za ka gani mutum ya fito tibiran yana wa malamin addini wulaƙanci, yana tozarta shi, yana cin fuskarsa. Wani ma ya ga dama ya ɗauko bunsurunsa, yi masa rawani, ya sanya masa alkyabba, yana gwada wa duniya wannan liman kenan. Kaga wannan ba ɗan albarka ba ne, kuma ba yadda za a yi wannan ɗa ya albarka. Duk mutumin da ya iya izgili wa limamin al'umma, malam idan ga annabi tsaye ba abin da zai hana masa izgili. Domin dai annabi shine imamul mursalina, take ne ma na manzan Allah, shine limamin manzanni, jagoran manzanni. Shi yasa aka ce duk wani limamin da ya tsayu to ya tsayu ne madadin manzan Allah. Suke wa musulunci isgilanci. Don haka mu isgili ga addini, tsokanan musulunci ɗan waje ne, tsokana ce ta turawa, tsokana ce ta 'ya'yan waje, kafirai da mushrikai ke tsokanan mu, ko tsokanar daga 'ya'yanmu ta fito. To mu abin dubawa a gurinmu, ciwon isgili ga addini ciwo ne, mugun ciwo. Don babu ciwon da yake lalata musuluncin bawa irin tsokana addini. Babu aikin da yake fata-fata ya yi dugu-dugu da imanin bawa kamar tsokana addini. Babu abin da yake dugu-dugu da addinin bawa kamar irin wannan abubuwa da yau aka ɗauka a matsayin wasa. Don ya ishe ka misali a ce maka tsokana addini fa idan mutum ya yi ba ta barin shi cikin musulunci, sai ta kai shi can wajen musulunci za ta aje, domin 'ya'yan musulunci bai tsokanin musulunci. To kaji ɗa ɗan halal ɗan ƙwarai bai tsokanar ubansa. A ce mutum ubansa yana gyangyaɗi, yana mai ake cewa ɗangashi. Mutum ubansa yana ɗangashi tun da ɗan iska ne sai izo yana gwada yadda ubansa yake ɗangashi. Akwai wanda zai yi haka? Ku gane haɗarin da muke ciki. A ce mutum Allah ya jarabci mahaifinsa da ɗangashi a ƙafa sai izo yana ɗangashi irin yadda ubansa yake yi, zai yiwu? Ɗan da ya haka kasan ba ɗan ƙwarai ba ne, kasan ta wuya in ɗan halal ne. Ɗan halal bai kwaikwayon ubansa, bai tsokanan ubansa. Ɗan halal. Wallahi malam, wasu abubuwan idan an yi na zo na zauna, ci to wai idan mu yau ana irin wannan abin a gabanmu, tambaya wasu irin 'ya'ya za mu mutu mu bari. Musuluncin nan fa za mu bar shi ne hannun 'ya'yanmu kamar yadda iyayenmu suka bar shi a hannunmu. Ina tambayar wannan taron nan tun daga dattijai a cikin kuwa ya taso ga ana sallah wasa. Akan sallah mutum ɗaya ɗaya ne nan ba a buge shi ba kan sallah. Iyayenmu ba su wasa da sallah in baka je ba sai a baka kashi, nan da nan za a bugi mutum a ɓata masa rai akan sallah. Iyayenmu ba mu tashi mun ga suna wasa da addini ba, amma yanzu addini ya zama me? Ya zama abin wasa, tunda an samu masu ɗaukan nauyin abin daga ainihin wani wuri. Allah shiga da zukatanmu. To kaji, To daidai yadda dai wannan al'amari ya kasance na izgili, hali ne daga cikin halayen kafirai da mushrikai. To kaji, ba waɗanda suke irin wannan hali to sai dai waɗanda suke munafukai. Kuma sannan mu sani, izgili wa addini fa wani irin tarnaƙi ne gaban malamai. Idan malami mai raguwar zuciya ne ya ga ana tsokanar shi, ko wani mai wa'azi idan ya ga mutane na tsokanar shi, ko ɗalibi yana zuwa neman karatu da ya ga an dame shi da tsokana sai ya bari. Ko ba haka ba? Yanzu kaga tsokanar ta zama dalilin barin addini. Da yawa daga cikin waɗanda suke wa'azi sukan yi koke da irin tsokanar da ake musu daga irin wannan mummunan hali. To kaji, kuma ka lura da wannan malam, ko da siyasa kake yi, idan ka ɗauki salon cin mutuncin addini za ka ga cewa siyasar taka ba zai baka mamaki ka ce alaisa minal garib, baya daga cikin abin mamaki a ce maka yau ga ɗan fim wanda ke zuwa sinima ya yi fim, wai shi zai zo yana wa malami, wai yana mashi wankin babban bargo. Ɗan fim maɓarnaci, ɗan fim mai yaɗa tsiya, mai yaɗa shaiɗanci. Tashoshi na fina-finai na Hausa ne, na Inyamurai ne, na Yarbawa ne, na masu Turanci ne, ba abin da ke ciki sai lalata da ainihin rashin tarbiyya. Kuma ni na faɗi wannan, duk wannan kidnapping da fashi da makami da zinace-zinace da sharurruka ba inda aka koye su kamar wajen fina-finai. Fina-finan Indiya da fina-finan Chinese ɗin da fina-finan koma wane ne sun koyar da sharri a cikinmu fiye da yadda baka tsammani. Kai hada ma kashe mutane duk a nan aka koyo, ashe ga yadda ake sace mutum a ba da kuɗi. Ko ba haka ba? Yau abin gashi ya dame mu. Idan ba hanawa aka yi ba, abin da za a gani nan gaba ya fi wanda ake ciki yanzu, domin kullum ana zuwa da sabbin fahimta. Da ƙwararre shine wanda ya iya fashi da makami, yanzu ko wanda ya ƙware ba fashi da makami ya iya ba, a'a ya sace mutum yana kwance gida yana busar taba, a kawo mai kuɗi ana roƙon shi, ko a kira shi a waya ana ranka ya daɗe. Wai mutumin banza shi ne ranka ya daɗe. Ba shi ne halin da muka kai ba? Ka yi haƙuri. Wani fa da ya sace wani ya ce za mu ba da 500,000. Ya ce naira 500,000, ya ce eh. Ya ce ka zakka na kama mutum ne fa a hannuna, mutum ne kake siya 500,000, ashe ba ka son shi. Wato kaza ce 500,000. 500,000 ba hada ko yayi ba, ba kasuwan a banza za a da 500,000 a kai mai, amma yana kuntuka ma wannan zagi, yana zagin sa. Duk a fina-finai aka koyo wannan iskancin banza jama'a. To wai ɗan fim washi yake fitowa yana cin mutuncin malami. Ana ganewa? Wani ɗan fim, ka duba malami irin Dr. Idris Abdulaziz, ba ma shi kaɗai ba, da sauran malamai, manyan malamai waɗanda suke ba da ilimi, kila tun ba a yi auren uwan wannan yaron ba. Yaron da shi Dr. Idris, yaron da yake wa Dr. Idris izgili, yana maida masa magana, tun ba a yi auren uwar shi ba, malam ke ba da addini. Idan ka ga malamai suna rikicin su na malamai, ba ruwanka, malami da malami ne, kai ba ruwanka. Dama tun can malamai da malamai suna karawa, amma kai dan fim ka fito da rana tsaka saboda cin mutuncin addini, ka ce wai ka zo kana kiran, har cewa malami yake wai Dr. Jaki, malamin addini, malami wanda ya karaɗe duniya da neman ilimi. Hai malam, wannan in muka ci gaba da haka lalle al'umman mu za ta kare ba ta da albarka. To kaji, Allah shi gyara zukatanmu. Don haka ya ku ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu sanya idanu akan 'ya'yanmu. To kaji, mu sa idanu akan 'ya'yanmu. A wayi gari ana wa malamai abin da aka ga dama na siffanta su da mummunan siffa. Wannan banda tashoshi da aka ƙirƙiro mana aka cusa a cikinmu, waɗanda ake ɗaukan nauyinsu ta inda muka sani da ma inda ba mu sani ba. Akwai tashoshin da kai a fili ka san masu ɗaukan nauyinsu, akwai waɗanda baka san masu ɗaukan nauyinsu ba. An kafa waɗannan tashoshi ne don a koya wa 'ya'yanmu mummunan hali na zagin addini. Wai akwai wani No Miss G, No Miss G, wani wane ne wakilin shaidan a bayan ƙasa. Wai sunansa ne wakilin shaidan a bayan ƙasa. Shaidan fa wanda Allah ya tsine masa, amma wai kai ne wakilinsa a bayan ƙasa.
Kuma duk mai kallon program ɗin irin waɗannan, sai dai ka ga yaronka yana rawa kamar mazari, ka rasa inda ya koya.
Ba shakka malam ya fa'idantar, ya amfanar, ya yi kalamai masu kyau waɗanda babu abin da ya rage ga waɗanda aka yi magana a kansu sama da su karɓa su gyara. Shi gyara kayanka a kullum baya zama sauke mu raba. Kuma duk wanda zai ce maka i kaza abin da Allah ke so ne, bar kaza abin da Allah baya so ne, to fa lahirar kai ke so ya gyara maka. Ina yawan faɗin wannan, ya kamata mutane su riƙa ɗaukar nasiha daga wanda ya gaya musu gaskiya. Idan ma ba za ka ɗauka ba, ka ɗauki mai gaya maka gaskiya a matsayin maki, ka ɗauka cewa soyayya ce ta sa ya gaya maka gaskiya, amma kai daga ɓangaren ka ajizanci ya sa baka ɗauka ba. Amma abin takaici, mutane yanzu wanda zai faɗa maka gaskiya sai ya zama abokin gaba, wanda zai ziga ka cikin ɓatan ka ya zama sanadiyar shiga ka wutar jahannama, sai a riƙa kiransa da suna wai masoyi ko masu ra'ayi. To Allah ya kyauta. To mutum na gaba da za mu gabatar muku shine Sheikh Mansur Dala, inda malam din yayi magana akan batun hukuncin da kotu ta yankewa Abdul Jabbar dan gidan Nasir Kabara, yana mai tuna baya game da tabargazar da Abdul Jabbar yayi a cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa.
‘Yan uwa, dukkanin waɗannan abubuwa na darajoji da mu'ujizozi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka mun same su ne a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'anin nan mu ba mai zamani da annabi ba, waɗanda ma aka haife su bayan shekara ta 10 daga hijira ba su ga annabin ba. Su waye suka koya musu ƙur'ani? Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su waye suka yi bayanin martaba da matsayi da darajoji da mu'jizozi na annabi har aka yi imani da shi? Su waɗannan sahabban ne. A ina ake samun waɗannan bayanai? A cikin Alƙur'ani da littafan hadisi, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah, Musnad Imam Ahmad, Musannaf Abdurrazzaq, Musannaf Ibn Abi Shayba, ga sunan littafai da yawa. Malamai da Allah ya tsaye da rayuwarsu suka zauna in ban da hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da suke. Duk wani wanda ya imani da annabi, duk wani wanda ya san annabi, duk wanda ya san wata daraja tasa, ya san su ne ta hanyar waɗannan sahabbai da kuma tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su daga cikin waɗannan littafai na malamai. Haka aka yi ta tafiya. To kwatsan kuma sai aka samu wasu shaiɗanu, wasu fanɗararru ɓatattu, sai suka zo suna cewa wai a cikin waɗannan littattafan ga wasu kalmomi da wasu hadisai wai cin zarafin annaba ake, wai ana taɓa mutuncinsa. Suna ƙirƙiro miyagun kalmomi, mugun alkaba'i, wanda ko da ƙaramin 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 limami na ƙauyen ƙayayau aka ce yana yin wannan ɗabi'o'i, to duk mutum mai mutunci ma zai ce subhanak haza buhtanan azim. Allah ya kiyaye. Sai ba zai yiwu a ce liman ya aikata haka ba. To sai suka zo suna cewa ai gashi ma a Buhari an ce annabi kaza. Ba sai mun maimaita wayannan miyagun kalmomi da kowa ya riga ya ji su ba. Allah ya jarrabe mu da wannan musiba a wannan gari namu, kuma musibar ta fantsamu jihohi daban-daban, ana ta yaɗawa, ana ta ji, ana ta ji, har Allah ya ba da iko hukuma ta shiga ciki. Aka zo aka ce a zo a yi muƙabala, aka zo aka ba da minti 10, minti 5, minti 10, minti 5, wajen minti kaza. Aka zo da littafai 500, amma ko uku ba iya buɗewa ba. Wayanda aka buɗe ɗin ba wani bayani a ciki. Aka ce minti 10 ya kaɗan. Aka zo kotu, an yi awa 3, an yi awa 4, an yi awa 5, har awa 8, littafai 197 ko da 80 da wani abu aka yi ta zuwa da su ana buɗawa. Kawai so ake ina kalmar fyaɗe take, ina kalmar ƙwace, ina kalmar biyan buƙata ta sha'awa ta ɗa namiji, ina kaza, ina kaza, ina kaza da aka ce wai akwai a cikin wayannan littafan. Ba su nuni ba domin babu su, babu su. Sai a ce a ai sai an haɗo nan da nan da nan da nan. Ƙarshe dai Allah ya tabbatar, aka tabbatar da hukunci. To wannan mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kafin shi ya wannan abun, kafirai da yawa sun daɗe suna yi, wasu shaiɗanu takadarai sun daɗe suna yi. Shi ma kawai kwafa yake, yana kuma kunna talabijin ta shaiɗanun duniya yana saurara, sai kuma ya zo ya ce shi ya gano abubuwa. To inda za mu gode wa Allah a wannan ƙasa, musamman kuma a garin nan na Kano, babu yadda aka taɓa titsiye irin wayannan mutane, irin titsiyen da aka yi. Ba inda kuma aka taɓa tsare su aka yi musu hukunci, aka yi irin wannan hukuncin da aka yi. Yawanci a ƙasashen duniya kariya ma ake bawa irinsu, a ce suna da 'yancin su faɗi albarkacin bakinsu, suna da freedom of expression, wai suna da 'yanci su zagi annabi, suna da 'yanci su yi wa annabi ƙazafi, suna da 'yanci su yi wa duk al'ummar duniya ƙazafi. Ba abin da mutum zai iya yi mai imani sai dai ya shiga ɗaki ya yi kuka. To mu Allah ya mana wannan baiwar, gashi har an yi hukunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba hukuma ƙarfin hali da ƙarfin gwiwa a zartar da wannan hukunci. Duk waɗanda suka shiga cikin maganan nan tun daga farko, tun ana yin raddi kaɗan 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 kaɗan, su kifi na ganin ka mai koma, su da mahadarori, su muƙabaloli da aka yi ta yi da zille-zille da waye da waye, har aka kai ga yin wannan muƙabalar, duk wanda suka ba da gudunmawa Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kansa wannan alƙali yana da buƙatar a yi masa addu'a ta musamman da ya samu ƙarfin hali da jajircewa, ƙarfin imaninsa da ƙarfin ƙaunarsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da hatsarin da yake cikin irin wannan shari'ar. Akwai barazanoni da yawa da ya gamu da su, barazana ta kisa, ba ma wai ta araba mutum da mukaminsa ko a yi masa wani demotion ko waye ba. Barazana ta kisa ya gamu da ita ba ɗaya ba ba biyu ba, amma ya jure ya jajirce, ce in dai akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko me za a yi masa a yi masa. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masa ƙarfin imani, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah ya ba shi kariya. Su ma hukuma da suka tsaya har aka yi abin, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ba su ƙarfin gwiwar zartar da wannan hukunci da aka yi. Allah kuma ya kiyaye wannan gari da wannan ƙasa da sake bayyanar irin wannan fitina. Domin ba wai a taɓa darajar annabi ba, malamai sun tabbatar da cewa duk garin da zagin sahabbai ma ya bayyana a cikinsa, ƙarar ana zagin sahabbai, to wannan gari an yi bai bai, an yi sallama da zaman lafiya. Zagin sahabbai ba. Bari a zo kuma a ce annabi ya yi kaza, ya yi kaza, kuma a ce wai sahabbai ne suka faɗa wa annabi wannan magana. Wai a littafan da yanzu duk ga abubuwan da muka ji na darajojinsa da duk a cikin wa'annan littattafan ne, kuma a ce a cikin the same wa'annan littattafan kuma wai wa'annan kage-kage da miyagun abubuwa suke. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce. Allah kada ka sake jarraba mu da irin wannan bala'i. Waɗanda suka fitinu, suka ruɗu, har yanzu suke cikin duhu, suna ganin kamar gaskiya ne abubuwan da ake faɗa. Allah ka tsamo su, Allah ka ganar da su, Allah ka faɗakar da su, Allah ka shirye su zuwa tafarki madaidaici. Mu ma Allah ka ƙara shirye mu tafarki madaidaici. Allah ka tsare imaninmu, ka tsare addininmu, ka tsare lafiyarmu, ka tsare mutuncinmu. Allah ka ƙara mana imani da ƙauna da jajircewa akan biyayya da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa.
Maganar Dr. Sani game da wannan batun ta shahara ƙwarai da gaske, saboda wanda ya magana ɗin shahararre ne, kowa yana jiran ya ji me zai ce. Ba na raba ɗayan biyu, mafi yawan sun riga sun kalli bidiyon, sun saurari jawaban Dr. Muhammadu Sani Umar Musa. Amma duk da haka bari mu sanya wanda ya gani ya maimaita domin ya ƙara fa'idantuwa, wanda bai kalla ba ya kalla ya fa'idantu da kalaman malam. Da ƙarshe sai mu talikin da za mu yi akan batun baki ɗaya.
Hukuncin da kotu ta yanke jiya ga mutumin da ya shahara a garin nan wajen ɓacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, al'amarin ya yi nisa ma har ya kai yana taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa.
Yana furta kalmomi miyagu marasa daɗin ji, kuma yana cewa karantawa yake a littafi. Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa ayarsa, aka tsitsiye shi a bainar jama'a, duk duniya ta gani. Aka ce littattafan da kake faɗar cewa a ciki ka karanta waɗannan miyagun maganganu, ka faɗi sunayensu da shafi da lamba, buɗa ka karanta maganganun aji. Aka shafa awanni, mutumin nan ya kasa nuna ko abu ɗaya, tunda babu su shi yake ƙirƙirar su, babu zagin shi ya ƙirƙiri zagin kuma ya dangana shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganganu har alkiyama ta tashi ba zai iya samo su a littattafan da yake faɗa ba. Ya ce a Bukhari, ya ce a Muslim. Littafin Bukhari da Muslim ɗin nan sama da shekara 1000 yana yawo hannun musulmi, sun masa hidima ba kaɗan ba. Bayan Alƙur'ani babu littafin da aka yi hidima kamar Sahih Bukhari, sannan Sahih Muslim. Gabashin duniya da yammacin duniya a hannunsu yake, kuma musulmin nan masoya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka riƙa ɗauko manya-manyan maganganu na faɗi, na cin mutunci, na zina, na waye, kana cewa duk a cikin littattafan ne aka ce Annabi ya yi? Kuma musulmi suka ɗauki shema da shekara 1000 suna karantar da littattafan nan, har a gidanku an karantar da shi, amma duk ba su ga zagin ba, ko kuma tsallakewa suka yi sai yanzu ka gani. To da yake ramin ƙarya ƙurarre ne, babu inda zai je. Aka kwashe shekara 1.5 ana bibiya sai ya kare kansa, abu bai samu ba. Kaga babu abin da alƙali zai iya yi face ya yanke masa hukuncin Allah. Ba shi da wata abin da zai iya yi sai wannan. Shekara 1.5 aka baka, nan kana cewa an baka minti 10 ba za ka iya buɗawa ka nuna ba. To an baka shekara 1.5, shekara 1 da wata 6, ana bibiyar ka kullum, za a zo a zauna a ce nuna gurin, babu ranar da ya iya nuna gurin. Dan babu abin da babu ba za ka iya nuna shi ba, abin da babu shi ta ina za ka nuna shi? Saboda haka in alƙiyama za ta tashi ba za iya nuna wannan abun ba. Saboda haka alƙali ya yanke masa hukuncin Allah. To ko iya nan aka tsaya, mu'jizar Annabi ta bayyana. Alkawarin da Allah subhanahu wata'ala ya masa ya cika, saboda ko ba komai ba ya tabbata cewa mai izgili ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma da al'umma sun gane, duk duniya ta gane. Saboda haka ko zai je gaba, sai dai ya je wata kotu ba ta Allah ba, ko za a warware wannan hukuncin amma ba a kotun Allah ba. Musulmi dai sun san cewa kotun Allah ga hukuncin da ta yi. Yana da dama nan da wata ɗaya ya ɗaga ƙara zuwa wasu kotunan, zai iya zuwa ma kotun da wanda zai zauna ya masa shari'ar ba musulmi ba ne, ba Alƙur'ani da sunna zai karanta ba, sai dai karanta constitution. Constitution kuma ya baka dama ka zagi Allah, ka zagi manzon Allah. Saboda haka kaga in ka kuɓuta ba daga kotun Allah ka kuɓuta ba. Mu musulmi kuma abin da muka yi imani da shi shine kotun Allah, kuma duk abin da Allah da manzansa suka hukunta ba mu da zaɓi. Wannan hukunci shi muka yarda da shi, shi muka amince da shi. To ko iya nan ne an rufe babin wannan bawa, wannan mutum an rufe ƙofarsa, musamman a nan garin mu Kano. Saboda haka ko da ma zai je wani guri, ba na jin akwai wasu musulmi da za su karɓe shi a matsayin wanda zai tsaya ya buɗi baki ya gaya musu Allah. Saboda haka mun gode wa Allah, mun gode wa Allah da wannan kariya da ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ba wa sahabbansa. Sannan kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Kano, musamman shi mai girma gwamna da ya tsaya ya ga cewa an yi abin da ya dace. Tun daga lokacin da ya taso ƙeyarsa aka sa shi a gaba, aka ce ya nuna abubuwan da yake faɗa a littattafan da yake zanawa. Kai da kake cewa Bukhari da Muslim, ka zo da littafi ka ce 500, Bukhari da Muslim kake cewa, kuma iya Bukhari da Muslim aka ce buɗa ka nuna, bai nuna ba. Jama'a duk duniya aka fahimci ƙarya yake yi, ba a cikin littafan da ya karanta abubuwan nan ba, kuma daman ba sa ciki littafan nan, musulmi sun sha jin su. Malam Abubakar Gumi har ya koma ga Allah su yake karantarwa, a rediyo ake sawa. Shi kansa mahaifinsa Malam Nasir Kabara ya koyar da waɗannan littattafan, amma babu wanda ya taɓa jin zagin ana karanta shi. Ta yaya aka yi yau kai ka zo ka ce wai an zagi manzo Allah, ka ɗauki mummunar kalma ka faɗa ka ce wai a cika gani? Saboda haka muna godiya da wannan ƙoƙari da aka yi, sannan da aka tsaya kuma aka bar shari'a ta yi aikinta, ba a sa hannu ba, ba a nemi kawo cikas ba.
Aka ba shi kuma haƙƙinsa na zamani na ya kare kansa. Shari'a ce wacce take a fili, inda a da ne ai wannan shari'a ba za a yi awa 2 3 ba an gama ta. Amma kuma wannan karan saboda dai a yanke masa dukkan wani hanzari aka bar shi har zuwa wannan tsawon lokaci. Da ƙarshe alƙali ya yi hukuncinsa. Muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga gwamnatin Kano, shi ma alƙali muna godiya gare shi, ya yi iya na bashi ƙoƙari. Allah subhanahu wata'ala ya musu kyakkyawan sakamako a duniya da lahira.
To alhamdulillah 'yan uwa, Allah ya muku rahama. Idan muka tattaro jawaban malamai game da wannan batu, za mu ga cewa malaman da suke magana akan Abdul Jabbar malamai ne na sunna, malamai ne masu gaskiya, malamai ne adalai waɗanda dare da rana ke cewa Allah ya ce, Annabi ya ce. Malamai ne da ba za su zalunci kowa ko su ha'inci kowa ba, ba za su kuma taɓa ha'intar al'umma su nuna musu abin da ba daidai ba ne su ce ku bi, su kuma ga abin da ya kamata su nuna musu su ki nuna musu. Abu ne mai kamar wahala a ce waɗannan malaman sun haɗu akan irin wannan son zuciya ɗin. Dr. Muhammadu Sani Umar Musa uba ne, jigo ne wanda ya daɗe yana ilmantar da mutane wajen yin tafsirin Qur'ani, karanta hadisan manzon Allah, yin fatawoyi waɗanda ya shahara da su. Tun ba yau ba malam ya sha yin magana game da ɓannar Abdul Jabbar har al'amarin ya kai ga yanda ya kai a yanzu, kuma malam ɗin ya nuna kyautawar gwamnati game da wannan hukunci da ta yanke. Shi ma Sheikh Shehu Mansur Dala shahararren malami ne, dattijo ne, mai adali ne, malami ne mai karantarwa dare da rana. Ba a jin miyagun kalami a bakinsa game da kowa, babu abin da ake ji daga bakinsa sai alkhairi, nasiha da gyara. Shi ma ya goyi bayan wannan hukunci da kotu ta yankewa Abdul Jabbar. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna shi ma malami ne mai dattako, malami ne da ya shahara wajen faɗin gaskiya. Saboda tsayawarsa kan gaskiya ne yasa da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu ke ƙaunarsa, duk da yake shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, ɗan izala ne. Ya samu saɓani har daga cikin gida da wasu 'yan izala akan faɗin gaskiya. Shi ma ya goyi bayan wannan hukunci da kotu ta yankewa Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara. Idan mun fahimci wannan, kyautuwa a ce wasu daga cikin mutanen da ke bibiyar Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara waɗanda ba ilimi gare su ba, su sallama, su gane cewa ba hanya mai kyau yake nuna musu ba, kuma hukuma da ta masa wannan hukuncin ba ta yi ba sai dan ba da kariya ga addinin musulunci. Duba da kasancewar abubuwan da yake yaɗawa abu ne da zai janyo addinin musulunci tangarɗa ya haifa masa da matsala. Duk wanda yake neman gaskiya sai ya karɓi gaskiya ya sallama ya dawo daga waccan tafiya. Babu abin da zai yi sama da ya koma gefe ya riƙa addu'ar Allah ya shiri malamin sa Abdul Jabbar shi ma ya gane gaskiya. Wannan shine ƙarshen wannan shiri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da mana gamdakatar. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.